Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Ba wanda zai ƙara wucewa ta nan unguwar. Na dinka tara kowa kenan. Haba, ai an tsokano. Dama ba a yi mun ba, bare an tsokanan. Ku ƙyale ni sai da masallaci, sai kowa ya bacci da saleba. Don ma an je ana yayata ni, ana cewa wai bani da kirki, zan sai da masallaci. Kayan wani ne? Ai ba kayan wani na ci ba. Ba wanda yake bi na bashi. Da mahaifina kan ya rasu ya ce wannan masallacin hubusi ne, ya tara bayan Allah ya sadaukar da shi, wallahi da ba ruwana da zancen masallaci.
Ba zan yi ma sallama ba, amma ina so in gaya ma ne. Me ɗana yi ma za ka dake shi daga an taso daga makaranta? Yanzu ga yaron nan ka ji masa ciwo, na kashi kemis an masa magani targaɗe ne yanzu a kafarsa.
An taso daga makaranta na ji wa ɗanka ciwo, to kuma ka ƙi tambayar ɗan naka me imin ko kuma me? Bari gaya ma, ko kare in ka ga ya haushi, wallahi tsokanarsa aka yi.
Kaga, ka kai mu rashin kunya.
Kai, ni ma ba na son rashin mutunci. Eh.
Ni za ka yi rashin mutunci?
To kai kanin babana ne da ba zan ma ba? Kawai ƴaƴanku sun je sun gaya muku magana, ka ƙi ka tambayi ɗanka ba asi me ya faru, kuma sai ka zo ka sauke min.
To bari in gaya ma, duk iskancin da kake a unguwan nan ana ƙyale ka, ni ba zan ƙyale ka ba.
To.
Zan ɗauki mataki.
To.
Dan in gaya ma.
Dan Allah dan Annabi ku kai ni gaban uwar Zaina ku ajiye, zan dawo.
To shi.
Eh.
Za ka gani.
Eh.
Za ka ga abin da zan ma.
Ƙarshen ta daidai ku kai ni gaban uwar Zaina.
Za ka ga abin da zan ma.
Ku ajiye, to zan dawo. Ni na rasa abu irin na mutane wallahi. Wai da yaro ya je ya gaya babansa amma abu kaza. Wallahi da iyayen da ba sa goyon bayan 'ya'yansu. Amma na yanzu wasu sun ɓaci. Kawai yaro ya je ya gaya ma wai na tsokane shi. Ka ƙi tambayar wa yaron me yayi? Ni ba babba ba ne, ban girma ba. Ai ta haihuwa 'ya'yan ana zubar da su a bakin kwata, su ne wa mutane kashi. Ba family planning, sai a ta ebo su fu rad da rau, ai ta zubar da su. In an taɓa su kuma ya ga mutum ya fito an taɓa min ɗana.
Mu ai illan a ce mu ba mu san inda kake ba. A rayuwa duk inda kake za mu lalubo ka. Yalla bai. Ai mu dole mu ba ku haɗin kai saboda a gano inda yake.
Gaskiya. Mu kuma za mu yi aiki yanda.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, ke sallama.
Ki fito ki gansu. Yalla bai. Yarsa ce ta cikinsa wannan da kake ganin. Kaka ga wai ba sai kama ba, yarsa ce ta cikinsa.
Lafiya yalla bai, na yinin ku.
Dakata, ba gaishe gaishe muka zo yi ba. Mahaifinki muke son gani.
Wallahi baya nan yalla bai.
Na sa aka yi bincike aka gano yana cikin naki, sai ya fi nasa zafi.
Wallahi ku shiga ku gani, baya nan yalla bai.
To tunda kin ce haka, yanzu za ki zo mu tafi da ke. Duk inda kika sani, a'a, majalisar da yake zama, gidan yan uwa, duk ki nuna mana inda kika sani.
Wallahi tallahi yalla bai ban sani ba, na rantse da Allah ban san inda yake zuwa ba, ba zai gaya mun ba yalla bai. Dan Allah ku yi haƙuri.
Shige mu wuce.
To tsaye, baran
Ba wani tsaye tsaye, bari za a kulle miki. Sajan.
Yes sir.
Ta sake ta.
Je mana.
A tafi da ita sas yalla bai.
Je mu je.
Duk inda babanta yake za a samu. Ita ta sani.
Ta san ma inda yake.
Wallahi tallahi ban san inda yake ba yalla bai. Na rantse muku da Allah na gaya muku.
Ba a nan za ki rantsuwa ba, ki je kotu sai ki rantsuwa a kotu in abin ya ci tura.
Ka barta kawai, ka barta.
Ai wallahi sa'an ta ma dan dai mace ce Allah.
Je,
Na san da namiji ne da yanzu kun fara masa wal makalafat. Ai ta ai nan ai nan ai nan ta ce nan kwanan ta ce to ni fa daga nan ni ina gani dai gaskiya daga nan tsayawa zamu. Abin yayi yawa shege da hauka. Yarinyar nan sai yawo da hankali take ta mana. Ta ce tana duka waya, ni na duka waya, mun yi duka waya ba mu same shi ba. Ta ce ana ƙofar famfo, mun yi ta ƙofar famfo nan ba mu same shi ba. An ce yana so sheka sabuwar Abuja, mun yi sheka sabuwar Abuja ba mu gan shi ba. An ce mana yana ɗan tsinki, mun je ɗan tsinken nan ba mu gan shi ba, gashi hajjinin mu ya tsinke akan hanya. An ce rijiyar zaki, mun shiga ba mu gan shi ba. Jambulo ba mu gan shi ba. Baiwa Allah, kin ga in ki mu kina ɗaukan musu filiyon ne. Ki ga ma hukuma gaskiya ina mahaifinki yake. Saboda abin yayi yawa shege da hauka.
Wallahi tallahi ban san inda yake ba, da na san da tuntuni ban kai ku ba. Wallahi ba inda na sani, bai gaya min ba.
Ba yarsa bace ta cikinsa?
Esther ce ni.
To ki gaggauta nuna mana inda yake, in ba haka ba ke za ki kwana a ciki.
Wallahi na gaya muku gaskiya, ban san inda ya je ba, wallahi tallahi, wallahi ban san inda ya je, wanda na sani da na kai ku, ni ma na gaji.
To can gidan naku ma an ce kun bari.
Dama haya muke yi ai.
To yanzu wanda kuka koma fa?
Nan inda muka koma aro aka bamu.
Ƙiri-ƙiri kin ki gaya mana inda mahaifinki yake, sai wahal da mu kike ta tayi.
Ina ga yallaɓai wannan mu tafi da ita kawai. Za ta yi bayani wallahi.
Wallahi yan labai ban san inda yake ba, na rantse da Allah da ya gaya min wallahi za na kai ku yan labai.
Ai ni yallaɓai ba dan ma daidai kullum umarni kuke cewa a daina ɗaukan doka a hannu ba. To ni duk da ba a wahala ba da ba ta kai haka ba. Da tuntunin wahala ba ta kai haka ba, nan da nan sai in mata dukan shinkafa uwar Shafi'u a baje ta labai sai ta bayanin inda yake.
Dakata. Wai shi wannan Idi dillalin da ake nema ba shi da waya ne?
Ina yake riƙe waya mutumin da ba gaskiya?
Ba shi da abokai?
Ai ba da abokai na jikinsa da ya wuce iyalinsa.
Ina ne majalisar shi?
Ka gane ni fa a shawarce a tafi da ita, dole ubanta zai zo ya nemo ta. Shikenan kalas. Mun tsaya muna ta wahala minan minan da sai zaga unguwanni muke yi.
Wallahi yan labai ban san inda ya je ba.
In ta ji matsa irin na tunkuza za ta nemo muku inda yake.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai.
Salamu alaikum.
Ba kai.
Sallah zaki ne?
Eh baba, san da zuwa.
Yawwa.
Baba, wannan wani irin shiga ne?
Kasuwa na je.
A baba, magana na ke faɗa ya tabbata gaskiya baba, wallahi magana na ke faɗa. Dama an ce kana zuga Usman mai kunnen kashi sai 'yan sanda ke yawon neman ka a garin nan baba.
To da ina zuga mai kunnen kashi. Me na ci na wani?
Saboda 'yan sanda kai wannan abin saboda suna neman ka baba, dan Allah ka daina wannan shigan, gaskiya ba yi bane baba.
He, kalle ni nan. Na ce ki dube ni nan nace. Wannan abun da nake saboda wa nake a nan gidan? Duk wani kujuba kujuba da nake da wannan karo-karo din da nake da wannan buga-buga da nake ina yi ne dan asirin mu yarfu, asirin gidan mu yarfu, hankalin mu ya kwanta. Me kuma a ciki? Har za ki tada hankali ki ɓata ranki akan wannan. To in dai don wannan ki babu ruwanki, ki kwantar da hankalinki in ma a randa.
A baba, yanzu an kama kai a zami da wanne za mu ji baba? Dan Allah ba ka daina wannan aikin da kake yi, dan Allah ba yi bane baba, dan Allah ka yi haƙuri ka daina, mu ba ma so. Ko me za ka samu a cikin mu mun haƙura ka ban mu haka wallahi baba. Ka gama na filaye ka dawo wurin Usman mai kunnen kashi. Gaskiya baba mu gaskiya ka daina, mu kake zawa zagi, mun fita waje nuna ma ake da baki baba.
To in an nuna ku da baki, kafin a nuna ku da baki nawa aka nuna me yi musu? Na ce me yi musu? Za ki tada hankalinki. Kina magawa ana ta zagin ana zagin mutane, to zagi kin taba ganin wannan zagi ya fito ma a ka ko a jika ko a goshi? Zaki na zama ƙarya a jikin mutum ne? Zagi baya zama ƙarya a jikin mutum. So naka babu ruwanki, kwantar da hankalinki, ba abin da ya shafe ki. Kuma in dai magana ce ta kamun yan sanda a nan garin da ni da su, to ga ni ga su, mu buga mu gani in zan kamu a gunsu. Kuma adalin lafiya za mu rabu da duniya.
Allah ya sa baba mun ka daina dan Allah.
Je ki sallaki.
To.
Mai kunnen ƙashi.
Yawa. Ya isa, ya isa. Wash. Kai.
Baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Malam, baka ban kuɗi na ba.
Ban gane in baka kuɗi ba.
Ba haka muka yi da kai ba, ka ban kuɗi na.
A ai ni dama wai haya kake ne? To ai da nake na ga a kamar yau ba mota, kuma na ce to a ɗan ragen hanya ne.
A ba haka muka yi da kai ba, cewa ka zaka bayar da kuɗi.
To in babu ya za a yi da ni?
A sai a san yadda za a yi abin kuɗi na.
Yaro, bari in gaya ma. Ai rayuwa haƙuri ake, ba kuɗi a hannun mutane.
Yo, an san ba kuɗi ga hannun mutane kawo.
Mai kunnen ƙashi.
Yanzu zaka bayar ko baka A yo, ya ba zan zage ka ba kawo baka biya kuɗi.
Kar kai min rashin kunya. Idan kai min rashin kunya fa zan ma lahani.
Zaka biya kuɗi ko ba za ka biya Dole sai ka biya.
Ba zan biya ba.
Mai kunnen ƙashi.
Rashin kunya za ka yi?
Ba zan ma rashin kunya ba. Kai.
Ni za ka yi wa rashin mutunci dan iyayenka? Ni za ka yi wa rashin kunya? Kun zo garin mutum arziki? Kowa ya mai da garin nan kamar yayi. Kowa ya ɗebo zugarsa Kano. Duk wanda ta ɗebo zugarta Kano. Kuma ku zo ku ɗaukaka a Kanan, ku ci arzikin Kanan, kun fi kowa zagin Kano. ‘Yan Kano suna da haƙuri, amma akwai sanda za a kai mu ƙarshe wallahi. Ha? Rayuwa kenan. In ban huta a garinmu, na sha'ani na a garinmu ba, garin su a je. In an magana mun yi gorin gari. An yi gorin garin don iyayen mutum. Katon banza. Wa ko ina nan ke abin kallace nan sa ta san cewa ko ina. Kai, da zan yi gala da an yi ɗan, da zan yi mamin da an yi ɗan asaran mamin. Sai dai in ma mamin ɗin zan ba zan yi shampo in yi bulitin ba. In tafi zura jiran tsammani. Babata ta zo in ɓuya. Don asara babanmu ta zo in ɓuya wai na zama acto. Ɗaukaka ta sa na raina kowa, ba na ganin mutuncin kowa. Ina ɓuya wa babanmu. Wata ran ma in wannan.
Mai kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Rayuwa ce.
Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Duk wanda ya raina tsayuwar wata ya hau ya gyara shi. Lokaci ne, wata ran ba zan yi ba.
Mai kunnen ƙashi.
Mahaukaci ne ni? Kuna kallo na kuna min dariya? Ni abin dariya ne? Giya nake sha ko me? Ko taba ba na sha da kuka ganni nan. Ko Panadol ba na sha. Sai dai ƙwaƙwalwa ta yi aiki. Amma saboda ba ku da kirki, ba ku da tarbiyya, na tawo ku kalli takalmina ku yi dariya, ku kalli rediyo ta, ina ji ma kina wai irin ta dace. Duk wanda bai ga da ba, bai ga rayuwa ba.
Kai malam, yaushe muka kalle ka?
Kamar yaya?
Ka ba mu ba muke yin harkar gabanmu, muna tafiya an aike mu, aka ce muna kallon ka. Kai gaskiya ka canza tunani, mu ɗin nan ba wanda ya kalle ka.
Kakki min rashin kunya. Eh? Kakki min rashin kunya.
Kai malam.
In na nuna ki me zaki ko zaki da kyan ne? Ba abin kunya ba ne ni, ke din mu da ku da ke. Ni ban fi son ma in faɗa da yaran ba. Ni a yanzu Allah za mu iya dakuwa da ke. Ke.
Bawan Allah, mu fa ba mu kalle ka ba fa. Ba mu kalle ka ba. Kuma da wannan yarinyar zaka tsaya kana.
Ki kiyaye ni, ki fita hanya ta, ba na son rashin mutunci da kuka ganni nan. Yawwa, ba wanda ya isa ya hana ni in sha rawata, in yi rayuwata, ba a ƙarƙashin wani nake ba.
Duniya ta kowa ce. Wannan yaran duk inda kuka fito ina ganin ina kyautata zaton daga gantale kuke.
Allah raba mu da
Me?
Allah raba mu.
Wannan yaro.
Kai malam, kakka taɓa ni.
In na taɓa ki me zaki? Sai in cire riga ta mu da ku da ke yasin.
Da kuwa kai malam, mu ba a koya mana da kuwa a gidanmu ba.
Bari in gaya miki, ni nan da kika ganni nan, ko ɗan jinjiri ne ya mun sai nemar. Kwanaki ma wani yaro daga goyo babarsa ta sauke shi. Na zabke shi da tafi, na ƙwace mar alewarsa na shanye. Wani mutunci na sani ne? Ku tafi ku ba mu guri. Tafi ku ba mu guri.
Allah baka.
Aikin banza. Wai yara ƙanana yanzu, ƙananan yara sai surutu. Kana haihuwar yaro yanzu sai ɗa ya fara dariya, sai ka ji iyaye sun fara wallahi ya zo da goshi, ai ɗan nan lafiyayye ne. Ina lafiya? Jinjiri yana dariya. Kun tafi kun daina shan rubutu, an watsar da ayar Allah. Yara da kawai rubutu za a yi musu, wallahi a haife su lafiya kalau da albarka. Amma duk 'ya'yan yanzu rabi tun daga 2000 aka daina haihuwar 'ya'yan mutane, sai 'ya'yan aljanu ake haihuwa. Shi yasa kai ta cewa yaro ka bari, ka bari, ka bari, imake can ibige nan, i ɗauko wancan ijefar, i ɗauko wannan ijefar, ba sa ji. To an haifi 'ya'yan aljanu kuma yara suna dariya. Me yasa? An sauka daga layi. Asibiti a baki bi da safe, bi da rana, bi da daddare. Shi yasa ake ta haifa 'ya'yan ƙwaya suna dariya. Mu ba gashi ba an haife mu da auki, ana ta murna. Iya jaraba famfas mata ishi iyaye yanzu. Amma da me napkin sai a sa yaro tsumma ga zafi a barɗe shi da hoda. Ɗan bayan nan nasa sai haka tu sai imole molo kenan. Ha ni da molo. Hey!
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka: ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Allah ka sa mutuwa hutu ce. To, barkat, a'udhu billahi. Eh, to kai da. Malam! Allah ka ji kan maza ko a kiyama. Allah ka sa mutuwa hutu ce. Kai! A'udhu billahi. Suka sha wuya musulman kuma kaka. Ehe. Na'am, na'am.
Ya za ka zo bakin makaranta kunna mana kiɗa?
Eh, da yake ai ka san ni ba kula nake yi sosai ba.
Makawo ne kai, baka gani?
Wai dama nan makaranta ce, ai ban kula ba, da yake idan nawa ne ka san tun na haihuwa.
Gidan biredi ne? To nan da kutushi in baka gani, in baka ganewa, misali maybe baka sanya ake karanta harafai ba ko?
Bala tana gana karanta ka gane makaranta ce, amma ai ka san hanya.
Ku kuna karatun ku, ni ina kiɗa na, shikenan, kowa ya harkarsa.
Ba zai yi ba kai ba ka je makaranta ka hana 'ya'yan mutane zuwa makaranta ba.
Mai kunnen ƙashi.
Ya zai an kawo yara makaranta don su koyi karatu da tarbiyya, amma ka zo ka kunna kiɗa suna rawa? Ko dan kai ɗan rawar gala ne sai kuke 'ya'yan mutane su zama 'yan rawar gala?
Auni da so nake duk abin da nake aikatawa a ce ɗanka ya zama ni.
Ta ya za ɗana ya zama bayan na kai shi makaranta? Kai da aka kai ba guduwa kai ba, ba yadda Allah kai ba.
To, ɗan unguwa, dan Allah ku kumai da ni Iraki.
Baka san nan, baka san guri ne guri wanda ake koya wa yara tarbiyya ba.
Ni ba ni da tarbiyya.
Yanzu kai dan Allah baka ga darajar unguwan nan da mutanen unguwan nan ba? Tuwo ne a idan ka da baka gani makaranta ce fa zaka zo bakin makaranta ka sa kiɗa yaran mu suna karatu?
A kai mala Abacha da ne ko efaga ija kalama na'ura ko wai ya sa tahuha ya za kuna koya wa yaran ne?
To
A tsaya tsaya, malam Abacha da ko yaya ina ganin mutuncinka amma kaɗan. Akwai wani abu da nake so ku fahimta. Duk da ku aka haɗa kai aka cuce ni, aka hana ni haƙƙina na gado na mahaifina na sai da masallaci. Wallahi da kun banni na siyar, kowa zai zauna lafiya. Inda za ku haɗa al'umma a goyi da bayana akan haƙƙina, shikenan, ba ruwana da kowa, ba ruwana da hanya, ba ruwana da titi, ba ruwana da ɗan kowa, kowa ya rayuwarsa.
To kai yanzu yaranmu da suke karatu anan suna da alaƙa da hana ka sai da masallacinka ne?
Eh.
Me alaƙar su da zaka zo ka sa musu kiɗa suna karatun Ƙur'ani?
To kai da ka zo kake cewa ba ni da tarbiyya, ku tarbiyyar ce? Abu guda nawa aka yi a garin nan wanda ake fakewa da addini a cuci mutane, sai a zo a tara hanya ranar Juma'a a hana mutane su wuce. Wani ba ku sani ba matarsa ya ɗauko, wani mutuwa zai, wani cikinsa ne yake ciwo, har sai in an idar da sallah. Haka addini ya ce. In an magana sai ku ce wai a masallaci sallah ake. Kun fi kowa san sallah, sai ga mutum ya cire abin nan ɗinsa kawai ya tafi fitsari akan titi, tsar an tsallaka fitsari, da an magana ya mutum ya ce sallah zami, sallah zami, haka addini ya ce.
Kaga, za ka tashi daga wurin nan ko ba za ka tashi ba?
To in ban tashi ba me ake ganin za a yi mun?
Oh, haka ma kake cewa?
Tsoron ku nake ji? Tsoron wani nake ji? Abu guda nawa aka yi a garin nan? Ana kallo. Sai a ta abin da aka dama, ni kaɗai ake ganin laifi, ba a sona. Idan da ana sona, kullum aibata ni ake. Kuma shi addinin musulunci ba kora yake yi ba, kira yake yi. Idan mutum ya yi ba daidai ba, zama ake a zaunar da shi, a ji menene ba a si. Me yasa yake? Yadda kowa yake ji dan adam ne shi, dan adam ne ni ma. Ni aljani ne? Sai a duba a ga meye matsala ta. Sai a tsaya a gani, a yi maslaha. Idan in ba haka aka yi ba, haka za a yi ta tafiya. Sai kowa ya zagaye, sai ya shiga gida, sai a ce kakkai koyi irin nawa, sai a ce waye, sai a ce waye, a taya ni da addu'a ya fi. Yauwa, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Amma ya ga wasu sun zo sun zauna suna wallahi baya ji, wallahi mutumin banza ne, wallahi kaza kaza, wallahi kaza kaza. Kuma ka manta ka haifi ɗa, kin manta kina da ƴa, ka manta kana da jika. Duk wanda ya zage ni in na ji to sai na rama, in kuma ban ji ba ya je ɗan wofi.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Yau sanitation.
Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Yau sanitation.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Mai kunnen Kashi me